Comrade Abba Isa, Muhammad Abba Isa, mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman akan harkokin masu buƙata na musamman a tarayyar Najeriya. Ba da jimawa ba, ko kuma in ce cikin hutun ƙarshen makon nan, ma'aikatar jin ƙai da kuma kula da walwalan jama'a ƙarƙashin jagorancin Betta Edu ta sanar da cewa kaso 10% na kuɗaɗen jin ƙai ko kuma tallafawa masu ƙaramin ƙarfi a Najeriya zai je ne ga masu buƙata na musamman. Ta yaya kuke ganin za ku yi amfani da wannan daman wajen farfaɗo da al'umma, musamman yankunan da wannan ibtila'i ya shafa?
Eh, alhamdulillah, idan ka duba ƙididdiga ya riga ya nuna arewacin Najeriya su suka fi masu buƙata na musamman, duba da cewa ibtila'i na Boko Haram da cututtuka da haɗarurruka da ainihin ambaliya na ruwa da ya ta faruwa ya sa adadin masu buƙata na musamman ya yi yawa. To, duba da wannan ne muka ga cewa kashi 10 na ainihin shirye-shirye da tsare-tsare na shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya kawo, za mu ba da fifiko a arewa maso gabar da arewa maso yamma da kuma ainihin na tsakiya, saboda su suka fi yawan masu buƙata na musamman. Sannan kuma tsare-tsare da za mu yi ne masu buƙata na musamman su ne za su zama abin da bature yake kira "they will be on a driver seat". Za su zama su ne a gaba, su za su yi ƙididdiga, su suka san inda mutanensu suke, mai ɗaki shi ya san inda yake masu yoyo, su za mu tuntuɓa, su suka san gidan kowane mai buƙata na musamman. Mu samu data mu ga cewa duk wannan shirye-shiryen da aka yi ba a bar masu buƙata na musamman ko da guda ɗaya ba, saboda wannan shiri ne wanda bature ke kira "Leave No One Behind". Shugaba Bola Ahmed Tinubu yana ɗaya daga cikin mutane wanda yake son masu buƙata na musamman. Kullum kira yake duk abin da za a yi, kuma ya yi kira da wayannan ma'aikatu da duk waɗansu masu ba su shawara ta duk wani ɓangare da muka nemi goyon baya su tabbata cewa sun dama da masu buƙata na musamman. Wannan marching order ne wanda shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayar. Don haka kake gani ya ɗauke ɗaya daga cikin masu buƙata na musamman. Me yasa kake gani ba a kawo wani haka kawai mai lafiya an bashi wannan advisor ya ce zai ba da shawara ma shugaba Bola Ahmed Tinubu? Sai aka ɗauko ɗaya daga cikin su wanda yake ni na san ciwon su, kuma duk shawaran da na baiwa shugaba Bola Ahmed Tinubu da shi zai yi aiki. Saboda haka umarni ne ya riga ya bayar, kaga cewa an ɗauki kashi 10 nan ma an bayar, kuma ya yi kira da duk ma'aikatu da za mu yi aiki da su da su tabbata cewa sun baiwa ƙudurruka da ainihin tsare-tsare masu kyau na masu buƙata na musamman, saboda idan ana so a ciwa buri ko kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu a ƙarƙashin shirye-shirye na Renewed Hope Agenda na shugaba Bola Ahmed Tinubu, dole ne sai an dama da masu buƙata na musamman, kuma gashi ana dama, ana dama.
Yawa, to Comrade, ya kake ji idan ka ga masu buƙata na musamman suna barace-barace akan titi, wadda kamata yi a ce sun amfani da ƙwaƙwalwansu wajen nema wa kansu mafita maimakon barace-barace?
Gaskiya bana jin daɗi, kuma yana ɗaya daga cikin abubuwa da kullum nake roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bani kai ne wurin iko wanda yake, ko kuma ya bani dama wanda yake zanga cewa na yi iya daidai gwargwadon ƙarfi na ga cewa na fitar da su daga cikin wannan halin. Saboda idan ka duba shi naƙasa da talauci ba za ka raba su ba. Wayannan mutanen da kake gani, bayan jarabtan da Allah ya zo yi musu, sai ya zo ya zama da cewa ba su da hanya wanda yake zai zama musu matakala su samu ilimi ko kuma su samu harkan walwala na rayuwa. To, ba na jin daɗi, amma insha Allah zan yi daidai gwargwado na ga cewa harkan bara ya ragu sosai a arewa. Ba ma kaman arewa, don ka duba yawancin ma arewa masu suke migrating, suke zuwa can kudu su je su yi. Amma idan aka tara su, aka sama musu abin yi, aka koya musu, aka yi musu horo, suka samu madafa, Ina gani za su dogara da kansu. Shi ne nake gani abin da dan ka duba akwai irin wannan tsare-tsaren wanda waɗansu gwamnoni ma sun yi daga jihohinsu. In ka duba kamar gwamnan Borno, gwamnan Nasarawa, gwamnan Yobe, duk sun fitar da irin wannan tsare-tsare wanda yake an ɗabi masu buƙata na musamman, an kakkasa su kamar 400, aka kai su Kano, aka je aka yi musu horo, aka yi musu training, wani aka yi musu ta fannin kafinta, waɗansu aka suka koyi ɗinki, waɗansu suka koyi yadda za su rinka haɗa wa irin su room pressure ɗin nan, waɗansu kuma har da kake gani aluminium ɗin nan yanzu, shi yasa kake gani akwai digital technology, duk sun koyi irin wannan. To kaga irin wannan dai aka sama musu suka samu abun yi, ba za ka gan su a suna barace-barace ba. Hakan ka zo ta ɓangaren wasan ƙwallo, masu buƙata na musamman su suka fi kowane jinsi kawo wa gwamnati lamban yabo, nasara da suka samu. Para soccer da ake na federation ɗin, masu buƙata na musamman ne duk suke kawo gwamnati. To ta ɓangaren wannan wasannin ma da kake gani, in gwamnati ta ɗauki yawancinsu a aiki, aka sama musu abun yi, za ka ga cewa wannan barace-barace ɗin ya ragu, sannan kuma an samu lafiya ta wajen issue na fannin tsaro, sannan kuma tattalin arzikin ƙasa na Najeriya, tunda ta ɓangaren jama'a ne ake gwaji, za ga cewa ya ƙaru. To duk akwai cikin wannan manufofi da shirye-shirye na shi shugaba Bola Ahmed Tinubu. Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari mu ga cewa an ba da haɗin kai da sauransu, an samu aiwatarwa insha Allah. To yana ɗaya daga cikin abin da nake gode Allah da ya ba wannan mukami na baiwa mai shi shugaba Bola Ahmed Tinubu shawara. Kuma shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bani cikakken iko, ya ce in yi duk abin da ya kamata na yi na ganin cewa an kau da masu buƙata na musamman a barace-barace da suke yi. Idan ka duba akwai tsare-tsare ne, dalilin da ya sa kaga suke bara, akwai tsare-tsare da yawa wanda ya kamata a yi musu. Za a iya yi musu training kamar da sauran gwamnoni suka yi, kamar gwamnan Yobe, gwamnan Nasarawa, gwamnan Kano da kuma Gombe da Maiduguri, Borno, Zulum kenan. Duk wayannan da kake ga arewa suna da tsari wanda yake sun ɗauki masu buƙata na musamman, sun je sun yi training ɗinsu. Da suka yi training ɗinsu, suka zo aka ba su abin da za su dogara da kansu. Waɗansu sun koyi kafinta, waɗansu sun koyi tailoring.
Wayanda suka fantsama kudancin Najeriya.
Wayanda suka fantsama wannan tsare-tsaren, su wanda suka fantsama daga arewacin Najeriya suka tafi kudu bara, su ma za mu yi ƙoƙari cewa mu ga cewa sun dawo gida. Su da kansu ma za su dawo gida, ba sai an gaya musu ba, saboda tsare-tsare da muka fito da shi, in suka ga cewa abu ne na more rayuwa, ba zai hana su ma su yi migrating su tafi can kudu bara. To shirye-shiryen da muke kenan, su ma kansu insha Allah za su dawo gida.